Su mutane su bayyana su buɗe wuta, saboda mene? Dukiya suka zo ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne ya zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su riƙa kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku bar mu da ranmu kuma ku ƙyale mana addininmu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayyu baba rodo? Ina ku kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika? Yaushe aka yi Bature ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Eh mana, ɗauko tarihin Bature ka karanta mana. Badaje ma ya ɗan bori, yaushe ya waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani kun iya kisan kai, amma a ƙyale mana addininmu. To yanzu abin da ya kawo su kenan. Kuma yanzu masifan yana rutsawa nan da nan tsakanin yan kun a Gwoza, har ma sun rutsa da garin Gwoza, sun ce ba su shiga ba saboda suna jin tsoron yan Shi'a, don akwai wani dan uwa da suka kama suka cire masa kai, suka filla kansa sosai, amma sai suka ji kalman kan na kalman shahada. Ka duba ga kai yana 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 la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ga gangan jiki da. To sai suka ce suna jin tsoron garin saboda yan Shi'a. To wannan abin da muke fuskanta kenan, kuma na san sun riga sun ambata tuntuni abin da suke jin tsoro kawai ita ce wannan harka din, don sun san ice kawai za ta taka musu burki. Amma muna ma kira ga su wa'annan mutanen, mun ji an mutanen da su ake an mun ji an kira ka baka ci zaɓe ba, an ce kai ke da mukami, mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gabo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne, to mun ji kai ne. Yanzu ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Kai baka da tunani? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan a kashe mutanenka. Mun ji waɗanda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba ƙyale ka zaka yi zuwa in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su yi, haka suke yi. Saddam inda suka kashe kayan su ne, Gaddafi da suka kashe kayan su ne, tun su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama. To na san wannan munasaban yin shuhada za mu muna magana da yawan gaske, ganin cewa wannan abin da ya kunno kai a ƙasar nan lalle fa ya shafe mu, kuma lalle kan fuskantar wannan da duk iyan abin da muke iyawa aiki ne ga addinin Musulunci, kuma wanda duk suka kashe a cikin sunansa shahidi. Ban ce maku tun da su suna ɗaukan bindiga ne ma za mu ɗauki bindiga ba ne, amma muna da makamai irin namu, to su za mu ɗauka insha Allah. Allah ta'ala muna roƙon ka nuna mana yau mu shahada na baɗi cikin ƙoshin lafiya da yawan arziki. Allah mun ki kare mu da kariyanka, ka taimake mu da taimakonka, ka ɗora mu birbishin makiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.